Ya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa. Hakika duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, ya shirya, ya dace. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bar shi, to lalle wannan yana cikin bata. Allah ya kiyaye mu gabarin bata. Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗe mu gabarin gidan duniya, cewa duniya gidan aiki ba gidan horewa ba ne. Gida ne na ka tsaya ka yi abin da ya dace don ka samu abin da ya kamata ka samu a ranar tashin alkiyama, ka tsira ga barin tashin hankali daga rudu. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya aiko shi da addini na gaskiya. Allah ya tsira gare shi da sahabbansa da 'yan gidansa baki ɗaya. Bayan haka, ya 'yan uwa, ne wa kaina gargaɗi da mu gaba ɗaya game da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba shakka ba wanda zai tsira, ba wanda zai kuɓuta face sai ya sauke haƙƙin Allah a kansa. Duk abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya dora maka na hukuk, ya zama kana sauke su, tun daga sallah, azumi, zakka, bin iyaye da sauran duk wani haƙƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mana. Ana neman mu, yayan uwa, da mu sauke wannan. Allah ya ba mu ikon saukewa. Ita ce amanar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya dora wa sama da ƙasa, suka ce ba za su iya ba. Aka ɗora wa duwatsu, suka ce ba za su iya ba. Aka ɗora wa ɗan adam, muka ce za mu iya. To ya ɗan uwa, kamar yadda muka yi alkawari, mu riƙe wannan amanar, mu isar da ita kamar yadda muka ɗauko alkawari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu sani ɗan adam ba zai tsira ba, ba zai kuɓuta ba, face sai ya kiyaye haƙƙin 'yan uwa, haƙƙin na kusa da shi, wanda ya fi kowa girman haƙƙi a tattare da kai, wanda haƙƙinsa ya fi girma. In ka riƙe shi ka tsira, in ka tozartar da shi to lalle za ka tozarta tun a duniya. Allah ya kiyaye mu. Shine, ya ƴan uwa, haƙƙin iyaye. Wajibi ne a tashi a kula da ainihin haƙƙin iyaye ta hanyar yi musu biyayya, ta hanyar yi musu da'a, ta hanyar kyautata musu. Ba shakka daga cikin hukuk da Allah ya girmama su a cikin littafinsa mai girma akwai haƙƙin iyaye, ma'ana haƙƙin da iyaye suke nema a kan ‘ya'yansu. Ma'ana wajibi ne ‘ya'ya su tashi su kiyaye wa iyaye wannan haƙƙin nasu. Mu kula yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake haɗa kyautata masa da biyayyarsa, sai a zo a haɗa ta da ainihin biyayya ga iyaye. Sai Ubangiji ya sako magana a yi wa Allah kaza, a yi wa kaza, ƙarshe sai ku ji an rufe da maganar iyaye. Mu ji faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa, Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a." Ya ku mutane, ku bauta wa Allah, kada ku haɗa Allah da wani a wajen bauta. Sai aka ce ne wa bil walidaini ihsana, sannan ku rinka kyautata wa iyaye, ku rinka ainihin kyautata wa iyaye. Mu ji yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nemi mu bauta masa, ya hana mu gabarin shirka, sannan kuma sai ya zo ya ce wajibi ne kuma mu kyautata wa iyaye. Ya ‘yan uwa, in ana maganar kyautatawa, ba fa ana maganar wajibi ne da yake kanka ka sauke musu ba. Wannan wajibi dole ne wanda Allah subhanahu wataala yake nema a gare ka kai musu. To wannan bayan wajibin, sai Ubangiji ya gaya mana cewa iyaye sun cancanci kuma a kyautata musu bayan wannan wajibin. Kamar yadda kake tarairayar ɗan ƙaramin yaron ka, yayin da ya ga dama da kai, ka kawo wannan ya ce wancan, ka ce wannan ya yi kaza, kai ta haƙuri kana rarrashinsa kana kaza, haka ake so ya ɗan uwa mu yi wa iyaye. Wannan shine ihsan, shine kyautatawa, musamman lokacin da suka girma suka tsufa, rayuwarsu ta ƙare. Ina fata an gane. Wata ƙaramar kissa kafin mu wuce, ake cewa wani ya taho da mahaifiyarsa gurin likita, ba ta da lafiya. A lokacin tana kaki tana tofa masa a fuska, shi kuma yana taho da ita yana gogewa yana murmushi, fatansa a zo a duba kwakwalwarta, a yi kaza, a bata lafiya. Likita take cewa da shi, "Me yasa kake wahal da kanka? Ita yanzu bata san ma cewa mahaifiyarka bace." Yace, "In bata sani ba, Allah ya sani. Allah subhanahu wataala ya san cewa ita mahaifiyata ce. In na tozartar da haƙƙinta, me zan ce a gaban Allah subhanahu wataala?" Saboda haka ya ƴan uwa, sawa'un iyaye suna halin lafiya, suna halin yanayi na mai kyau, Suna halin yanayi mara kyau, sun tsufa, wajibi ne mu sauke musu duk haƙƙin da yake kanmu. To da su suka yi silar zuwan mu duniya, kamar yadda za mu gani a ainihin nan gaba. Ya ‘yan uwa, mu sani wannan ayar tana nuna mana girma da kuma matsayi na iyaye a gurin ‘ya'yansu. Har yau Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara gaya mana cewa wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wa mutum wasiya zuwa ga iyayensa. Ya sani hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, babarsa ta ɗauke shi rauni cikin rauni, wa fisaluhu fi amain, ta shayar da shi a cikin shekaru 2. Anishkurli wal walidayka ilayya al-masir. Allah ya ce ka gode min. Ku ji fa, Allah ya ce a gode masa, sai kuma ya ce ka gode wa iyayenka. Allah ya haɗa godiyarsa da godiyar iyaye. Don Ubangiji shine ya halicce ka, shi ke kula da kai, shi ke baka lafiya. Su kuma iyaye su ne suka riƙe ka a lokacin da ba kowa zai iya haƙurin karɓar ka ba a rayuwar duniya. Satin farko na haihuwa ba kowa zai iya yadda ya karɓe ka ya riƙe ka har ka kai yadda ka kai zuwa yanzu ba, sai iyaye. Haka mahaifiya take ɓanci da wani abu. Yau da za a zuwa ɗaura dutse a cikin ka a ce sai bayan kwana 3 za a kwance wannan dutsen, da ka shiga uku ka lalace. Duk inda ka je kana ta mita, wallahi Allah Allah nake ranar da za a kwance mun dutsen nan da wuri, ya dame ni, kaza yake mun, da ƙyar nake durƙusawa, da ƙyar nake tashi. To mu sani fa ya uwa, mahaifiya wata 9 ta zauna da kai a cikin cikinta. Ta zauna ɗai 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 sai da ta zauna wata 9. A cikin wata 9 nan ta zauna ba tare da nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Akwai baiwa Allah da in ta samu ciki takan iya wata 6 bata ci ba bata sha ba. Akwai wacce in ta samu ciki takan iya wata 5 bata ci ba bata sha ba. Duk abin da ta ci sai ta dawo da shi. Duk abin da ta ci yanzu nan za ta ji kuma kaza take so, tana karɓarsa tana ji sai ta ji amansa, sai ta yi kaza da sauransu. Sannan har yau idan ka zo duniya ba ta huta ba. Kullum ana zuwa ana yin addu'a Allah ya raya shi, tana jin daɗi, tana farin ciki, tana nutsuwa, ana mata addu'ar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mata ɗanta. Kana girma kana tashi, kai kuma sai a rinka cewa Allah ya raba ka da ita lafiya, kai kuma kana farin ciki kana jin daɗi. Kuma mutuwar ba ita kake tura ba, kanka kake tura ba. Haka Allah ya nuna maka ranar da za a ce gashi ta mutu, ka kai ta kabari lafiya ka dawo. Ita kuma burinta a lokacin Allah ya raya shi, Allah ya masa albarka, Allah ya sa mai kaza ne, shine abin da yake faranta mata. Na fata an gane. To ya ɗan uwa, mu kalli wannan haƙurin da uwa ta yi na zama a ciki, sannan ta yi haƙurin karɓa da raino a hannu, cewa ba abin da za ka iya yi sai an ɗauke ka, sai an yi kaza, ta hana idon ta bacci saboda ka sha mama. Duk in za ka yi kuka sau 10 sai ta farka sau 10 domin ta shayar da kai. Mata suke cewa idan mace ta ɗauki ciki baccinta ya ƙare sai abin da ta samu. Haka in tana shayarwa baccinta ya ƙare sai abin da ta samu. Don in ta ɗauki ciki a koyaushe ciki na iya juyawa, in ya juya kuma sai ta farka ta tsaya, sai sanda ya gama mabuga ya gama kaza, sannan ta ci gaba da ainihin harkokinta ko baccin ya ƙara ɗan satarta, haka da sauransu. Haka lokacin da ka zo duniya kana zaune, duk abin da take in ka yi kuka sai ta ajiye ta dawo ta ɗauke ka don ta shayar da kai mama. Za ta iya haƙuri ka sha, ita ta haƙura, don abin da kake sha shi take tsotsewa, take kaza, take waye da sauransu. Na fata an gane. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa shari'a ta ce haƙƙin mahaifiya ya fi haƙƙin mahaifi a kan ɗa. Wa in kana shi baban shine shugaba gaba ɗaya, shi yake jagorancin gidan da 'ya'yan da mahaifiyan gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancinsa suke. Duk wanda ya saba masa a cikin abin da ba saban Allah ba ne, to wannan na iya sa gidan ya lalace gaba ɗaya, saboda an saba wa shugaba, an saba wa mai gida. Shi yasa za ku ga muna ta samun matsala a cikin gidajenmu, saboda ana yin wani mitin na ɓatanci na rashin kyautawa tsakanin uwa, sai ta tara 'ya'yanta sai a yi mitin wai yanda za a yi wa mai gida boca, a karanta masa abu na ƙarya, a cika masa faifa da labaran ƙarya, in ya zo a tura masa a murtike a ci kuɗi, kowa ya haɗa baki kuma haka yi. Dole a haka yana fita sai a yi dariya a ce an gama da shi. Sai wani karan kuma in ya dawo, ta ya za mu zauna lafiya? An saba wa shugaba.
An kwaye wa shugaba baya, an yi kaza, an yi waye, ba za a zauna lafiya ba. Haka da yawa yakan iya faruwa a gaban uba, yara za su rinka raina mahaifiyarsu, sai ya rinka aiki kika jawo ya ruwa na ya saba rigarsa ya fice wasa. Suna raina babarsu, to ya gidan zai yi albarka? Ba su girmama babarsu ba, ta ya gidan zai yi albarka? Yarinya budurwa tana zaune, ba hadda take ba, ba makaranta ba, ba kaza ba, babarta tana kicin kuma tana jira in an gama abincin ma zubo mata za a ajiye mata a gabanta, dan ita waya ce a hannunta. Yanzu akwai abubuwan da take abincin take jira, har yanzu tana yi tana har yanzu ba a zuba a kawo abincin nan ba. Sai ka rasa wace uwar wannan, ita wace babar, wace uwar da sauran. Yaro ya fice yana ta yawo, babarsa za ta yi shara, ta goge kaza, ta yi kaza, ta yi waye, sai a ce ai wai shi namiji ne. Sai ka shi yanzu tun da namiji ne, babarsa ta goge falo, ta gyara komai, shi kuma yana can yana ta yawo, yana ta kaza da sauran. Kun ga ba mu tsara wa gidanmu yadda za a rinka girmama iyaye ba. Sannan malamai suke cewa wajibi ne ga mahaifi ya zaunar da gaba ɗaya 'yan gida ya karanta musu matsayinsa. Shine babban aikin da yake gurin baba. Ka nuna musu kai me matsayinka a gidan, ita uwar gidan me matsayinta a gidan, su ma 'ya'yan gidan me matsayinsu a gidan. Amma yau Allah ya kiyaye, ya 'yan uwa, sai ku ga an zauna a gida, rigima ko matsala ta faru tsakanin baba da miji, 'ya'ya an sako su a ciki. Babar ta kirawo 'ya'yan, wannan baban naku ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Sai dai baba ya ga yara sun fara ɗaɗɗaure masa fuska. Da yana kira nan da nan a zuwa a guje, yanzu sai ya ga sai bayan minti 10 sai ya ta jira, wata ran ma sai ya ki zai ja mota, sannan zai ga ai kaza nake shi yasa ban zo ba. Babar ta zuga su, ta yi kaza, ta shigar da su rigimar da ba ta ba. Haka shi ma mai gida yakan iya yi, ya ja yaro yana gaya masa cewa wannan baba taka haƙuri nake da ita, ba ta da kirki, kaza kaza, kuma a ƙarshe bai ja kunnensa cewa kai fa in ka wulaƙanta ta kuma Ubangiji ƙona ka zai. Dan matsayinta a guna ba daidai yake da matsayinka a gurinta ba. Ni matsayi na mata take, kai kuma matsayi na uwa take. Ba wanda zai shiga aljanna mutukar ya muna na mahaifiyarsa, babu shi. Duk wanda yake akwai haƙƙin mahaifiyarsa a kansa, wanda yake munana mata, ya ce cizguna mata, to wannan abun zai tare shi a ƙofar shiga aljanna har sai ranar da mahaifiyarsa ta yafe masa, sannan ya samu ya shiga gidan aljanna. Kenan wajibi ne a matsayinka na mai gida, ko da za ka tsara gida, ka san matsalarka da matarka ba matsalar 'ya'yanka ba ce. Duk abin da yake tsakaninka da matarka na matsala, in yara suka zo a rufe wannan babu. Dole kai mata magana, dole kai mata fara'a, dole ka girmama ta domin a gaban 'ya'yanta ne. Na fatan kun gane. Ba wanda zai munana mutum a gaban waɗanda suke ƙasa da shi kuma su ga girmansa, kai ma baka taki gaskiya ba. Haka ita ma in ta wulaƙanta ka a gaban su, ba za su girmama ka ba. Wani bawan Allah ya je makaranta ana hukunci, ɗalibai fal kowa an fito da shi, ana gabatar da hukunci, wannan ya yi inda, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Yana zuwa sai ya hango wani da hula daban da sauran ɗalibai, sai ya ce wannan ba aka ce ai wannan shine shugaban ɗalibai. Sai ya ce to zo kai tafi aji, ko kuma ragowar sai a muku abin da za a yi. Sai ya kira malamin yake gaya masa cewa ai ba a hukunta shugaba a gaban waɗanda yake jagoranta, ba za su ga kimarsa ba. Ya ce sai dai idan ka gama hukuncin ka cire shi daga shugabanci. Sai amma in dai shi ne zai ci gaba da yin wannan jagorancin, sai dai ka ja shi gefe kai masa hukuncin sa daban. Ka ba zai yiwu ka hukunta mace a gaban 'ya'yanta kuma ka ce a zauna lafiya ba. Kai ba za su ga girman ka ba, ita ma ba za su ga girman ta ba. Sai dai ka ja ta gefe sai ka nuna mata laifinta. Haka ita ma abin da ya fi na adalci shine ta yi surri da kai lokacin da za ta bujuro maka da laifinka. Amma ba tana tsakar gida, tana falo, tana mita, yara suna ji tana jefo magana cewa ai kaza kaza, ai waye waye, ai waye waye. Wannan ba a taki hanyar da za a zauna lafiya ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ya ƴan uwa, mun ji yadda Ubangiji ya faɗa mana cewa mahaifiya ta riƙe ɗa a cikinta tsawon wata 9. Saboda haka da wannan dalilin ya kamata a ce mutum ya yi ƙoƙari ya kula da haƙƙin mahaifiyarsa. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara umartar mu da cewa wajibi ne mu wa iyayenmu biyayya ko da kafirai ne. Ko da a ce iyayenka ba musulmai ba ne, to kaɗai ba za ka je ka yi tarayya da su ka yi addinin da suke yi ba, amma biyayya ta rayuwar duniya wajibi ne a kanka.
Ina fata an gane. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan sun nemi ka zo ka aikata abun da baka da ilimi a kai, ma'ana baka da hujja akan cewa wannan abun addini ne, ba za ka yi su ba, ba za ka yi musu biyayya ba. Allah ya kiyaye, mahaifi ya ce siyo min giya, ba za ka je ka siyo masa giya ba, sai ka ce haramun ne, babu kyau. Ko ka yi wayo, sai ka fita, sai ka dawo, sai ka zira hannunka a cikin aljihu, ka ce wallahi na je din na duba babu giyan nan. Kana ta zira hannunka a aljihu, ma'ana a cikin wannan aljihu babu giyan. Shi kuma yana nufin a gurin siyarwa babu, sai ka ba shi kuɗin domin a zauna lafiya, dan a rabu lafiya. Ko kuma kai kana nufin a cikin gida, kana nufin wallahi gaba ɗaya babu giyan nan, kai kana ta hannunka, shi yana ta ganin kamar yadda ka zagaye shaguna, kai kuma kana nufin yadda faɗin gida yake, saboda ne saboda a zauna lafiya. Amma duk da haka sai Ubangiji ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Wajibi ne ka zauna kai musu biyayya a gidan duniya, ko da kuwa kafirai ne. Ba za ka taɓa bar su ba har sai idan su suka je suka ce fita ka ba mu guri, ba mu babu kai. Annabi Ibrahim bai bar gurin mahaifinsa ba, yana masa biyayya, yana kyautata masa, har sai ranar da baban ya ce fita ka bar min gidana. Sannan ya ce zan fita kuma zan nema maka gafara Allah. Sai na ta faman neman ina ma za ka dawo ne. Duk abin da aka yi masa bai ba, saboda mahaifi mahaifi, iyaye iyaye. Ba wani abu da iyayenka za su yi maka shari'a ta baka dama ka yi fushi da su ko ka wulaƙanta su, babu shi a shari'a. Da uba zai tozartar da haƙƙin ‘ya'yansa, ya tozartar da haƙƙin gidansa, mun sani yana da laifi a gurin Allah, Ubangiji zai kama shi, zai saka shi a wuta. Amma idan ɗa ya saba masa da wannan dalilin, sai shi kuma Ubangiji sai ya kama ɗan, sai ya kona shi. Shi ya saba mun, kai kuma ka saba masa, sai a haɗa, sai a yi muku ainihin hukunci gaba ɗaya. Da kun ga nan sai Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Dole ka zauna tare da su kana kyautata musu. Wasu daga cikin malaman tafsiri suna kawo kissar Sa'ad lokacin da ya musulunta, sai babarsa ta ce da shi ai na ji a cikin littafin naku ana magana cewa dole ne mutum yi wa babarsa biyayya. Ta ce saboda haka ni yanzu ba zan ci ba, ba zan sha ba, ba zan shiga inuwa ba har sai ka kafirta. Ita kuma bata san cewa musulunci bai ba da dama a yi biyayya akan kafirci ba. Sai Sa'ad yake gaya mata cewa da a ce ranki guda 100 ne za su rinka fita ɗaya bayan ɗaya, wannan ya fita, wannan ya fita, sai ragowar na 100, sai a ce in ban fita daga cikin musulunci ba wannan ran nawa, wannan in ban fita daga cikin musulunci ba za a zare. Ya ce da zan zuba ido a zare wannan ran. Kun ga ashe babu biyayya kenan a cikin sabawa Allah, babu biyayya a cikin abin da yake ba shari'a ba, ba addini ba. Amma duk abin da yake na rayuwar duniya a matsayinsa, ko da ba musulmi ba ne, ɗebo min ruwa, dole ka je ka ɗebo ma. Wanke min kaya, dole ka wanke masa. Wanke min mota, dole ka yi masa. Zo ka goge min falo, ko da giya zai zauna ya sha a gurin, ina gama gogewa zai zauna ya sha giya, dole ka je ka goge gurin, ka gyara, ka yi kaza, inda har ma ka fesa masa turare, ka fito ka tafi harkokinka. Idan musulunci ya ɗora mana haka ga iyayen da suke ba musulmai ba, to ina kuma ga wanda iyayensa suke musulmai? Yayan uwa, mu duba mu ga mafi girman haƙƙi a duniya shi aka fito zartarwa, shi ne haƙƙin uwa. Duk gidan da ka shiga an fi wulaƙanta uwa akan uba. Uban ya zuba ido, yaran sun zuba ido, kowa ya zuba ido. Ita ba ta da kima, ba ta da daraja, ba ta da kaza da sauransu. To ta ya za mu samu rahama Allah? Ta ya za mu samu kaza muna wulaƙantar da haƙƙin wanda Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana girmansa? Mu ji fa yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙo dan shi, ku ji tsoron zumunci. A nan zumunci ɗan uwa fa ake nufi. Yanzu ɗan uwanka da wanka da ƙananka, an ce ka ji tsoron alaƙar da take tsakaninka da su kar ta samu matsala da sa hannunka a ciki. To ina kuma ga alaƙar da take tsakanin mutum da mahaifiyarsa? Yau sai mutum ya aure, sai ya rinka fifita matarsa akan babarsa. Duk abin da matarsa ta nema an gama, amma duk abin da babarsa ta nema sai an duba. Wani ma sai ya je ya shawarci matar tasa, wai umma ko wai hajiya ce take buƙatar kaza, wal'alla sai ta ce haba, an yi mata yawa, me za ta da shi, a rage, kuma ragewa din za a kai mata.
Kuma a lokacin ta koma kamar ita ce mahaifiya. Duk abin da zai kawo gida zai ba babansa, zai yi kaza, sai ya zaɓa ya more. Amma wanda zai bai babarsa baya buƙatar wani mai quality, baya buƙatar mai kaza, kuma baya buƙatar maganganu na laɗafawa da tausasawa da kaza ya je nuna mata. Duk wanda yake ko ya tsinci kansa a wannan, to lalle rayuwa ba za ta yi albarka ba, ba zai samu abin da ya kamata ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Haka mu duba yadda yara matasa suke wa iyayensu ha'inci da gishi. Yaro ya je ya mugun aski, sai ya ta buga hula yana wucewa. Duk sanda zai zo gurin babansa ya bugo hula, ya ɓoye kan, ya yi kaza, wai yana ganin ai baban bai gane ba, ai kaza da sauransu. Ko ma idan ya ga baban nasa bai yi karatu mai zurfi ba, sai ya je ya yi wani wai wanda ake cewa baba kar ka gane, ko baba ba za ka gane ba, ko makamancin haka. Kaga yana yaudarar mahaifinsa bai sani ba. Ko mahaifi ya sa shi a makaranta, amma sai ya ki zuwa ya yi abin da ya dace a wannan makarantar da zimman cewa ai baban baya kallonsa. To ina ma muna tuna cewa Allah yana kallo na, kuma baban ba shi ya lazamta min masa biyayya ba, Allah ne ya wajabta min wa mahaifina biyayya. Saboda haka ya kamata ko yana nan ko baya nan, ko yana kallo ko baya kallo, ni in duba girman Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin uwa, mu sani akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda baya jin tausayin na ƙasa, baya girmama na sama, ba ni ba shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe rayuwa an ɗora ta akan girmamawa, akan kyautatawa. Duk wanda ya girme ka ya girme ka, wanda yake ƙasa da kai yana ƙasa da kai. Shi na ƙasa da kai ka tausaya masa, wanda ya girme ka kuma ka girmama shi. A haka ake so mu rinka tafi da rayuwar. Wani bawan Allah ya ce duk sanda ya ga wanda yake sama da shi, sai ya rinka cewa, kai, yanzu kun ga wannan ya riga ni fara aikin alkhairi, sai ya girmama shi saboda haka. Ya ce duk sanda ya ga na ƙasa da shi, sai ya ce, kai, yanzu kun ga wannan na riga shi fara sabo, saboda haka sai ta girmama shi akan cewa yana da wata falala wacce ni ban da shi, wala Allah na fara laifi tun kafin shi a haifi. Sai ga wannan yana sa ana girmama juna, ana kyautata wa juna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin biyayya ga mahaifanmu da kuma karɓa mana. Wanda suka mutu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya kabarinsu ya zama dausayi daga gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.